Ku je ku tambaya a kowace shekara dola ko sefa miliyan nawa Faransa take samu da take tatsa daga waɗannan ƙasashe. A bisa wannan dalili, kare buƙatar dole sai sefa ta ci gaba da zama a ƙasashen da Faransa ta yi wa juyin mulki. Daga shekara ta 1960 zuwa yau, Faransa ta kashe shugabannin Afirka 60. 60. Shugabannin Afirka 60 ta yi wa juyin mulki ta kashe su saboda kare wannan muradi. Babu abin da zai hana, na gaya muku, wallahi, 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 Bola Ahmed Tinubu da Faransa akan wannan barazana da suke ciki. Bola Ahmed Tinubu mulkinsa ya wanzu, Faransa manufofinta su wanzu, za su iya yadda duk arewacin Najeriya a kashe mu da mu da mutanen Nijar kaf, in dai bukatunsu zai biya. Maganar da kuke ta Nijar, ai ita ma ba kwa bi na bashi. Ita ma babu abin da ban faɗa a kanta ba. To in zan yi zama 100 a kan maganar Nijar, kalmar ta ƙarshe ƙwaya ɗaya ce. Shi ne wannan juyin mulki babu wanda yake cikinsa sai Faransa. Babu kuma wata buƙata a cikinta banda buƙatar mutane guda biyu. Bola Ahmed Tinubu a ɓangarensa, Faransa a ɓangarenta. Bola Ahmed Tinubu, kar ku manta, ina faɗa muku wannan bawan Allah bai ci zaɓe ba, shi ma ya san bai ci zaɓe ba. Saboda haka juyin mulki ya fara daga Mali, sai ya gangara Burkina Faso, aka je aka yi a Gini, Sudan ta samu nata, Tunisia ma can aka je aka yi, yau sai gashi ya gangaro Nijar. Abin da ke tsakanin Nijar da Najeriya babu komai, ba wani shamaki. Bola Ahmed Tinubu da yake cikin wannan barazana zai fi kowa gigita yadda juyin mulkin nan ke tsallakawa dai daga Chadi aka kashe shugaban ƙasar Chadi, ɗansa da hannunsa ya kashe shi, aka yi juyin mulki. Ya tsallaka ya tafi Sudan, ya tsallaka aka yi wa Albashir a Sudan, ya tafi ya je Burkina Faso, ya gangaro ya zo Mali, daga nan yau ga shi a Nijar. Wanda yake cikin hali irin na Bola Ahmed Tinubu babu abin da zai hana shi gigita, tunda sojojin suna yi wa juna mubayi'a, su ne wa juna, suna ƙarfafa juna, babu abin da zai hana wanda yake cikin wannan hali ya gigita. Wannan shine ɓangaren Bola Ahmed Tinubu. Faransa ku bukatunta shekara yau tun tara ta 2009 take kwarara kuɗaɗe na ƙoƙarin share wasu ɓangarori na Najeriya domin ɗiban abin da take so. Sai ga sojojin Burkina Faso da na Mali suna haɗe mata kai, sun ma kore ta. Yau inda dukiyar take arewacin Najeriya, sai gashi sojoji za su ɗau mulki kuma su zama abokan sojojin dimokuraɗiyya nan, sojojin Mali da sojojin Burkina Faso, abin da ke nufin haramtawa Faransa waccan buƙata. Gigitar Faransa kenan. Uwa uba, wannan haɗuwar sojoji za ta kai ga sun ce ƙasashen daga bautar da suke yi na ba su isa su yi kuɗin kansu ba. Lokaci ya zo da in dai waɗannan juyin mulkuna guda uku ya tabbata zuwa na Gini na huɗu, yana da tabbacin cewa ƙasashen nan za su yi kukan kura su fita daga ƙarƙashin Faransa, saboda haka sun daina amfani da kuɗin Faransa. Ma'anar kuɗin Faransa kuwa, ku je ku tambaya a kowace shekara dola ko sefa miliyan nawa Faransa take samu da take tatsa daga waɗannan ƙasashe. A bisa wannan dalili, kare buƙatar Dole sai sefa ta ci gaba da zama a ƙasashen da Faransa ta yi wa juyin mulki. Daga shekara ta 1960 zuwa yau, Faransa ta kashe shugabannin Afirka 60. 60. Shugabannin Afirka 60 ta yi wa juyin mulki ta kashe su saboda kare wannan muradi. Babu abin da zai hana, na gaya muku, wallahi, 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 Bola Ahmed Tinubu da Faransa akan wannan barazana da suke ciki. Bola Ahmed Tinubu mulkinsa ya wanzu, Faransa manufofin ta su wanzu, za su iya yadda duk arewacin Najeriya a kashe mu da mu da mutanen Nijar kaf, in dai bukatunsu zai biya. Bola Ahmed Tinubu barazanar da ake wa mulkinsa za ta kau, duk arewacin Najeriya a kashe mu, a kashe mutanen Nijar kaf, wallahi lazi ba damuwarsa ba ne, kuma zai iya. Faransa kuwa a shafa arewacin Najeriya kaf a kashe mu, a kashe mutanen Nijar baki ɗaya saboda wanzuwar manufarta, ai wannan daman shine bukatar ta, ba ma wai za ta iya ba ne, daman shine bukatar ta. Saboda haka wannan magana ce da kullum abin da nake cewa ku buɗe ido, ku nutsu, wannan abin ba na wasa ba ne. Me yasa kuka ga ya sassauta ya zama haka, kai yaƙin ma ya gagara? Allah ne ya Allahnsa. Duk lissafe lissafen Tinubu da Faransa, Allah ya zo da wani abu ya juya abin gaba ɗaya, juyin mulkin ya sauya daga inda suka tsara shi. Ya mai da abin hannun maƙiyansu, sun ƙwace shi daga hannun wanda yake saisa saisa, sai kuma shirinsu ya koma hannun yaransu gaba ɗaya. Sai Allah ya tankubar da abin ya koma hannun yaran nasu, amma waɗanda suka zama abokan gabansu a lokacin juyin mulki. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.